Ya ce yana bara addu'a ga marigayi Malam Hassan Jibril, domin wasu lokuta ya koya mai karatu, ya zanki karatu wurin shi a nan da shekara 26 da ta wuce. Allah ya ji kanshi, Allah ya mashi gafara, Allah mai rahama, Allah ya sa ya huta. Lalle an yi wahala, an sha wahala, an yi ƙoƙari, an ba addinin musulunci gudunmuwa, an ba da lokaci gaba ɗaya ga addinin musulunci, kuma an yi dan Allah, ba tare da an nemi wani abin duniya ba, ba tare da an nemi wani hasken duniya ba ko wata daular duniya ba da aikin da aka yi. Domin Malam Hassan akwai ƙoƙari gare shi, akwai yin watsi da duniya, ba ta sha mai kai ba, yadda ya same ta haka yake karɓanta, yadda aka samu haka ake dama, akwai yadda aka dama haka ake sha. Haka Malam Hassan yake, ba ruwan shi. Abin dai naka, abinka na duniya ba zai hada shi da kai ba gaskiya. Akwai gudun duniya gare shi. In ta samu yana so, in ta samu sai ya karɓa, ba ta samu bai ba kan shi wahala, shi ke ta rayuwa kawai. Ba zai ganka bai ce da Allah ba ni kaza, ba ni kaza, sai ka ba ni kaza ba mu rabuwa, sai ka ba ya malam sun yau yana jin nauyi. Allah ya ji kare, Allah mashi gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya ba mu guzurintar da shi. Mu ma mun yi ta ayyuka tare da shi shekarun baya, domin na zangi ja mai baki a nan kwanan tsaba daga katarbanni ma diset zuwa katarban disnef. Na yi shekara 2 na ja mai baki duk ranar Laraba. Inda ya alaran man shi baya nan, to ni ke ja mai baki duk ranar Laraba. Amma ya kai ya ce mana kawai in zan kizawa, saboda alaran man da ke ja mai baki dibawa yake. Ni kuma Allah ya sa na haddace Qur'ani, ya ga dai muna yi da kai nake yi, kuma da wata aya da yake buƙata sai na kawo mai ita. Kuma ce da Allah yanzu ki zuwa yana ja mai biki lokacin. Na yi shekara kusan ɗaya duk Laraba da daddare ina can wurin ina tafsirin Alkur'ani. Ba Allah ya kawo ranar a tafiya ta Sudan, kuma shi kadai ne cikin malamai wanda ya mana wani ƙoƙari, yana buƙatar gudunmuwa da taimako, ya ce ma mutane kamar haka, ya ce to alaran ma wadda ke jamun baki karatu za ya tahiya Sudan, kusan kuma karatu yana buƙatar taimako da gudunmuwa. Ce saboda haka a gewaya cikin mutane, ina gobe ma za ni taya Sudan. Na je ban kwana ran Laraba, Alhamis muka tafi. Saboda haka ya gaya wa mutane, shi kadai ne ya tashi ya sa aka tara mana kuɗi masu yawa. Ba ni man cewa Allah ya saka mai da alheri. Duk malaman ma duk sun kyautata mana, dan duk sun yi mana addu'a. To shi ya mana addu'a kuma ya kara mana da addu'a. Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kare, Allah ya mashi gafara, Allah ya rahama, Allah ya sa ya huta. Abin da ya bari na iyali da matan shi, Allah ya masa albarka. Allah ya sa su gaje shi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ƙoƙarin da Allah ya ba su wannan damar su masu.
Allah.